Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri, wato na OPay Bank ko kuma in ce OPay Wallet. Kamar kullum, ni ne naku Balarabe Yusuf Ungogo. Wannan channel, wato Biyo Ungogo Technology, tana kawo muku abubuwan da suka shafi technology, kamar shirye-shirye na bankuna ko kuma shirye-shirye na applications na cikin Android ko kuma shirye-shirye na computers. To yau insha Allah za mu kawo muku wani shiri akan OPay account. OPay account, kamar sanin kowa, wato application ne ko kuma in ce banki ne wanda yake da service na 5G network. Kuma ainihin a nan wurin za ku ga cewar OPay account, wato CBN na Najeriya ya ba shi license na yin kasuwanci a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Sannan kuma OPay account ba iya Afirka kaɗai ba, har su India ana amfani da OPay account. Insha Allah yau zan nuna muku wata damuwa da take damun masu OPay account, especially waɗanda suke da wayoyin Android akan wayarsu ta Android. To da farko dai wannan waje shine balance ɗinmu, bari mu buɗe shi ku gani. Wannan waje shine balance ɗinmu total. To abin da yake damun masu OPay account, mutum ya rasa yanda zai yi, kuma mutum ya rasa wanda zai gyara masa. Wani lokacin har sai ka je ofishinsu, idan ka je ofis kuma za ka tarar da layi, kaɗan ɓata lokaci wurin wannan gyara. To insha Allah yau zan kawo muku wannan bidiyon da za ka gyara wannan matsala. Wannan matsala kuma ita ce, idan ka buɗe application ɗinka na OPay kamar wannan. To nan kun ga muna da 355 da wani abu, da 53 da wani abu. To sai ka ga wani lokaci kuɗinka sun koma gefe, wani waje da ake ce mashi Wallet. Sai ka ga nan kana da 353, sai ka ga ya zama 350. Sun maida maka kuɗin gefe, ₦3,000 an maida ta gefe kuma ba za ta taɓa fita ba. To insha Allah yau zan nuna muku bidiyon da za ka yi complete ɗin kuɗinka a total balance, available balance gaba ɗaya kamar wannan. In kana buƙata za ka cire su gaba ɗaya, ka cire su. In kana buƙata za ka bar abinka, ka bar su. To da farko za ka zo wannan waje da aka rubuta ME. Kowane application na OPay yana da wannan ME ɗin, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka ya kawo ka wannan waje, to sai ka zo ka taɓa wannan waje da aka rubuta cashback. Idan ka buɗe app ɗinka za ka ga wani waje da aka sa cashback, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, to wannan waje da aka rubuta Wallet, wannan waje da aka rubuta Wallet, bari in ɗan muku zoom ɗin shi ku gani. To wannan waje da kuke gani an sa Wallet. To wannan Wallet ɗin kun ga yanzu da ke nuna wa normal yake, abin balance ɗin da yake nan shine a nan, babu wani wanda ya ragu da wani naira ɗaya ko kwabo. Abin da yake nan shine yake nan. To idan app ɗinku yana da damuwa, idan ka ga 353 nan, to nan fa za ka ga 350, ka ga babu ₦3,000 da wani abu. Kuma kuɗin da suke nan ɗin ba za su taɓa fita ba. To ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, zan nuna maka yadda za ka zamo inda balance ɗinka zai zama, to abin da yake a Wallet shine a available balance ɗinka. To da farko abin da za ka yi, idan ka zo wannan waje, sai ka zo ka taɓa wannan waje da aka rubuta Wallet, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa Wallet haka ya buɗe maka nan, to wannan waje da kuke gani, ga wani waje nan a kunne nan haka, za ka ga ya nuna save ɗin nan, nan ya nuna withdraw, duk ba ruwanka da su. To amma nan wataƙila za ka gan shi a kunne, za ka gan shi a kunne kamar haka. Ni nawa yanzu a kashe yake, to a haka ake so ka bar shi a kashe. To wataƙila naka za ka gan shi a haka, misali bari nuna muku. Sai ka taɓa OK. To ka ga naku yawanci za ka gan shi a on, auto save on, daga auto save on. To kar ka bar shi a on ɗin nan. Idan ka bar shi a on ɗin nan, gaskiya za ka dinga ganin kuɗinka ba yanda kake so ba. Za ka dinga ga kuɗinka in 353 ne, to sai dai ka ga 350, babu ₦3,000. Sai dai ka ganta a wallet, kana kallon ta ba za ta fita ba, ba za ta fita ba. To abin da za ka yi kawai nan, sai ka zo ka Kashe shi haka, sai ka zo ka yi turn off, sai ka zo ka yi turn off haka, sai ka zo ka yi confirm nan, sai ka zo ka yi confirm. Idan ka yi confirm, sai ka zo ka yi back kaɗan. To idan ka yi back, ka ga ya riga ya kashu.
Yau ko kuma bari nuna muku wannan misali. Idan ya kaka wannan waje, misali ka ga balance ɗinka a nan, to abin da za ka yi, ko da balance ɗinka daidai ne a nan, sannan kuma ka duba wallet balance ɗinka daidai ne, to abin da za ka yi, ka taɓa nan withdraw, ka taɓa nan withdraw haka. Idan ka taɓa withdraw haka, sai ka zo ka taɓa wannan waje da aka rubuta all. Ina zan muku misali na wai ko da a ce kuɗin naka sun rabu, wasu a wallet, wasu kuma a available balance, sai ka zo ka taɓa all haka. Idan ka taɓa all haka, sai ka zo ka yi confirm, sai ka zo ka yi confirm haka, sai ka zo ka yi confirm a nan. To kaga shi kenan ya nuna payment successful. Wannan ne muku misali ne, ko da ainihin kuɗin ku akwai kuɗin ku, akwai ragowar kuɗin ku a wallet ya ƙi fita. Eh, idan akwai kuɗin ku a wallet ya ƙi fita, to ka iya taɓa wannan withdraw ɗin. Idan ka taɓa withdraw haka, sai ka zo ka taɓa all kamar haka, sai ka taɓa all haka. Idan ka taɓa all haka, sai ka zo ka taɓa confirm, sai ka zo ka taɓa confirm haka. Idan ka taɓa confirm, idan akwai kuɗinka, idan akwai kuɗi a nan, kana taɓa confirm zai baka dama kai OK a nan. Zaka ga OK ya fito a nan, sai kai OK. To kana yin OK, shikenan, kuɗinka sun koma available balance. To amma shi wannan dai, kamar yadda na muku kwatanci ɗazu, ya zamanto ka bar shi a kashe. Da kashe shi, ko da ka yi wannan na withdraw ɗin da nuna muku, to shi wannan ka dawo ka kashe shi, ka bar shi a kashe haka.
Na kashe shi. To a haka za ka bar shi turn on, za ka ga ya dawo turn on auto save. Haka ake so ka bar shi, kar ka bar shi a kunne ɗin nan. Idan ka bar shi a kunne, gaskiya za ka dinga ganin balance ɗinka bai cika daidai ba a ainihin available balance kamar wannan. Wannan shine bidiyon da mutane suke ta damuna a kai. Na ga cewar kai ya kamata a kawo wannan bidiyon domin mutane su duba su gyara wannan matsalar da take damun su a cikin OPay application. Idan wannan bidiyo ya burge ka, yi ƙoƙari ka yi mana liking, ka danna mana ƙararrawa, kuma ka yi sharing da sauran group domin 'yan uwanmu su amfana. Wannan shine bidiyon namu a yau. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Ina godiya. Wannan ka yi ƙoƙari wannan waje ka bar shi a kashe, kar ka kunna shi. Bari mu yi back kaɗan. Bari in ƙara nuna muku yadda abin yake. Bari in dawo home ɗina. Idan ka dawo home ɗinka a nan, sai ka zo ka taɓa wannan waje kamar yadda mun na muku bayani a baya, ME, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka ya kawo ka nan, sai ka zo ka danna cashback, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa cashback, sai ka zo wannan waje da aka rubuta wallet. Wannan shine mai matsala, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa wallet, to sai ka zo ka bar shi a kashe, ka bar shi a kashe kamar haka. Za ka gan shi ya dawo haka. Idan ba a seti ba yake naka, mu danna OK. Kaga ya dawo a kunne, on, auto save on. To wannan zai dinga baka matsala, zai dinga baka damuwa a ɗinka. Saboda haka sai ka zo ka kashe shi haka, sai ka zo ka yi turn off a nan, sai ka zo ka yi confirm, sai mu zo mu yi back. Kun ga ya riga na riga na kashe shi. To haka ake so ka bar OPay application ɗinka yadda za ka ji daɗin amfani da shi ko da yaushe. Wannan shine ƙarshen bidiyon nawa kenan. Na gode, Allah saka da alkhairi.